To masu kallon da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka yi bibiye da mu a faɗin duniya, kun gan mu a garin Abuja Gwagwalada, kun gan mu a Kano. To alhamdulillah, gani ga Mamman Bashar wanda a yau ya duro jihar Kano, kuma insha Allah rabbi gobe muna sa ran ku ƙara ganin mu a Abuja. To hanyar dai ga ta nan mun siye ta. Mamman Bashar, me zaka ce wa masu kallo da saurare wanda da yawa yanzu an ganka a can, yanzu ga ka a nan, kuma za a ƙara ganin ka a can?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, al'ummar duniya ga baki ɗaya. Masoya na masu ƙaunar damben gargajiya. Ina musu godiya, ina musu godiya irin ta addinin musulunci. Sannan ina musu gaisuwa irin na addinin musulunci. Da fatan alkhairi. Da duk wanda suka mana addu'o'i muna godiya, kuma su ma Allah ya cika musu burinsu. Na farko ga ni ka ganna a jihar Kano. Abin da ya kawo ni jihar Kano, mutane da yawa suna cewa wai an kama ni. Saboda makiya sun ce wai an kama ni. To ni da aka kama na ce to bari zo jihar Kano gobe, kuma idan Allah ya da jirgi yanzu yau ɗin nan ƙarfe 12, jirgin ƙarfe 12, ni da kai musu bawu za mu tashi mu tafi garin Abuja.
Insha Allah.
In Allah ya da garin Gwagwalada. Tunda yau dai an fara dambe a garin Gwagwalada idan Allah ya kai mu. Yanzu kuma da yamman nan yan dambe sun yi mota ɗaya, sa'utan Mamman su Garkuwar Cindo sun koma sun tafi Gwagwaladan nan. Muna sa ran idan Allah ya yarda gobe za a fara damben safe ƙarfe 8:30 idan Allah ya yarda a garin Gwagwalada. To abin da ya kawo ni kuma in ce da mutane, al'umma masoyana da masu ƙaunar mu da suke mana addu'o'i, muna godiya, muna godiya. Su ma kuma wanda suke mana fata na tsiya muna musu godiya, dan idan babu su babu ci gaba. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan abin da suke yi. Don mu alhamdulillah kuma mun yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da masoyan da suka yi manya-manya a Najeriya waɗanda suka kama mana, suka goya mana baya sai a ci gaba da wannan damben. Mai girma Aguma, sarkinmu, ubanmu, kakanmu na sarkin Gwagwalada, muna godiya ga abin da ya mana. Mai girma chairman na local government, mai ƙaunar talakawansa, mai son talakawa, mai son al'ummar su yi walwalar jin daɗi, muna godiya. Muna godiya da Bash, shi ma shugaban matasa na garin Gwagwalada, saboda mutane sun zo da yawa sun taro, suka same shi, suka ce mu muna ƙauna wannan abun, wannan al'ada mu ce nan take ɗauke mana kewa, a ce ba za a yi wannan abun a garinmu ba, ba mu ji daɗi ba, kuma shi ma ya goya mana baya. Muna godiya ga mai girma kwamishinan 'yan sanda na Gwagwalada na area Abuja, shi ma da ya taimake mu ya ba mu haɗin kai, kuma ya ce mana ai muna ƙaunar al'adan nan. Har wasa ya mana ma ya ce wai ko za mu yi damben ne, na ce a mai gida, ai dambe ku ne dambe. Ya ce muna ƙaunar wannan al'adar tamu ta gargajiya, don haka za mu kowane ƙasa al'adar take wa abin nan take ɗagawa. Kuma muna godiya ga mai girma DIG namu, ubanmu kuma shi ma kakanmu, ɗan kwara, shi dama mai son gaskiya ne. Ya ce ai sana'a ce, kowa ya je ya tashi, wanda ya gyara, wanda ya gara a so. Ita sana'a ce, ba za a hana kowa ɗan Najeriya ne ya je abin nan ɗinsa. Ka take yana da rai. In dai ka take yana da rai, to kai ka san dai a yankin Abuja ba zai kunya ba. Baka daɗa sanar kirari ba, na ce riƙe mahaukacin ka maganin, riƙe karen ka maganin karen wani. Na ce to da haka kai ga wace ai ka tuka shakundum ne. Ai ba zai bari ba ɗan liti ya wulaƙanta ba.
Katukan Mabalo kenan.
Ba zai bari ba wallahi. Ni ina godiya, ba na wannan ce ba, godiya ta musamman. Kuma godiya mai yawa, godiya ta musamman, ina godiya ga Katuka da abin da ya mani. Ya nuna mini ƙauna, ya nuna mini cewa ni ɗan shi ne. To da haka duk wanda ya maka tabbatar da cewa ya maka. Ya bani gudunmuwa 100% da shawarwari da karkai faɗa, karkai fushi, karkai kaza, karkai kaza. To kaga alhamdulillah. Kuma ya nuna mana hanyoyi daban-daban wanda muka sani. Ka gani? To ni da abin da ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma ga mai girma DIG ɗan kwara, uban talakawa, uban al'umma. Ya ce ai 'yan ƙasa so muke a ce wasanmu na ƙasarmu gabaki ɗaya ya fi da kowace ƙasa a duniya. To kaga wannan manya ne na ƙasa wanda masu taimakawa waɗannan wasan. To akwai manya-manyan mutane da suka ba mu gudunmuwa, sarakuna da masu unguwanni da kuma manya a cikin abin nan. Muna kuma godiya ga Migration, babban migration wanda yake garin Gwagwalada, wanda shi ma ya ba da mu gudunmuwa, ya ce masa, ya ce wannan abin da kuke ai abu ne na al'ada, idan ba mu goye baya ba wasan arna kuke so mu gani. To muna godiya. Su kuma masu ɓatanci, masu son su ɓata, idan sun ga ai ba za su ɓata ba, dan ba ne fa wannan damban kuma mutane mutum na su amfani wannan damban, mutane da yawa da yan kasuwa da masu wani ma kai a ta ma musu ba a ka zo ka kalli dambai ai dake kewa ne. Me ka zauna ka je ka ta kunci, kana ta munafurci ko kana ta wani abubuwan wasu, zaka zo kalli wasa. Idan Allah ya yarda dai gobe, idan Allah ya kai mu, insha Allah 9 ga wata na safe ƙarfe 8:30 muna cikin garin Gwagwalada musu bawo kuma cikakken kawo jirgi ya zaka yi.
Mamman Bashar, da yawa mutane sun ga inda ake ta gwagwarmaya. Da farko an fara abin nan gagagagaga, kuma daga baya aka tsaya kamar yadda kai jawabi, kuma yanzu gashi an dawo an ci gaba za a ɗora wannan wasa. Wani ƙalubale ne wanda ya fi tayan ma da hankali a cikin wannan tafiya tukun?
To ai ni musu bawo, ni ba abin da ke tayar man da hankali. Ka san abin da yasa? Ai gaban ka ba ni ina dariya ina komai. Na san da komai lokaci ne, kuma na sai baka dama ce idan Allah ya yi za a yi, za a yi. Duk mutumin da zai ce wai shi wallahi ba za a yi ba, ai ƙarya ne. Ai Allah ne kaɗai isasshe, shi ya isa ai, kuma shi ne zai ce ai, kuma shi ne ruhin ai. Da haka kai duk wani mutum da zaka zo ka ce wai ai ni wai watata wai wallahi idan ba ta a kai waye kai, Allah sai ya ɗauke kuma ai. Da haka ni na mun bai hankali na bai tashi ba, ba wani abin da ke bani tsoro. Saboda me yasa? Na tabbatar da cewa duk abin da ga mun tunkara a gaba ga Allah bai yi shi ba, to mun san shine ba alheri a tare da mu. Muna addu'a, muna taimakon al'umma, muna taimakon iyayenmu, muna taimakon ƴaƴanmu. Mutane za su ce mana Allah ya mana albarka. Duk mutumin da muka yi masa ba daidai, mun san ba kanka gaskiya ba, za mu zo mu ce mai haƙuri. To kaga da haka idan muka tabbatar cewa kana yin wannan abin, kana bin Allah da manzansa, kuma kana taimako, wallahi ba wani dan adam zai ga bayan ka. Kuma ni na gaya maka cewa duk mutumin da ka sani a duniya, mu wuce a harkar dambe yanzu nan da muke tafiya da ita, ba mu ce mun canza ba. Ka san canzawa ɗaya ne, mu dinga zalunci, muna tauye yara, shi ne canzawa. Ko ba gane ko kuma mutum ya yi abu hana shakinsa, ko ba gane ba, in dai za mu ba da wannan, to duk mutumin da ya ce zai ja da mu, wallahi sai ya waɗi. Ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Lokaci ne, lokacin mu ne yanzu. Ba wani abu da zai ba mu tsoro. Da haka muna godiya ga al'umma da suke mana addu'a, addu'o'i da mutane suke mana a Najeriya ai suna da yawa, ƙasa da ƙasashen waje. Ba wanda ya ce ai abin da kai baka kyauta ba. Kai dan lissa gaban ka je ka ne ka nema, kuma dan adam ne ni, dole zan tafi nema, dole kuma mai nema tare da samu. Amma ba ka tsaya ka ce wai a wai wallahi ba za a yi ba. Ni yanzu ka zo ka ce kana son Kano ma ba Kano, ka ci gaba da yi, ba wani abu ne ba.
Ai misali a zo a ce ana son kanan, zaka ba mutum?
Zan ba shi ba zai iya riƙe. Ai dai zan zo ga dan samu wata 10,000, 20,000 ko ran da ya ci diki ma sosai ya dan samu wani abu, ya ɗauko mata 30,000 ko 50, ya ce wani gata. Ai girman kai wannan tsiya.
Yanzu misali kamar yadda ka kawo wannan maganar, kai in zaka iya ba da Kano, ka zo kai ma ka dan samu abin da zaka samu. To yanzu kamar can da Allah ya sa irin wannan tsarin aka biyo, aka zo aka mutum wanda shi ma zai iya zo ya samu abin da zai samu yawa, zaka haƙura ka tafi da mutum ko
To yanzu na tambaye ka, zuwa ne nake Gwagwalada? Ai dan mamu nake Gwagwalada.
Dan mamu ne.
To yau da aka zo aka kafa Gwagwaladan nan, yau shi wancan wani alzman da yake ta wani abin nan ɗinsa, in ya zo ce ah, muka tabbatar da ce akwai ƙauna, akwai soyayya, za a zauna lafiya. To me yasa ba za a bar mai ba? Me yasa ba za a bar
Shi kansa alizuman abin masa
Gwagwalada? Ba me yasa ba za a bar masa ba? Ai me yasa in dai ka bar masa da ƴan da masana zuwa ana karuwa, ai duk tsayawa ta lalace ba ga wani abu. Amma idan zama kwarkwasa ba, korana ne na ciki.
Misali kwarkwasa, ita kwarkwasa in ta shigo ai tana korar.
Yawa, to kana ka sai da liƙe ma jiki ne kai ka dan. Kuma akwai waɗansu wanda suka dinga suna farin ciki da cewa an kori ɗan liti, ai an maballaban cinan ma, ko kuma ai ma an kama shi ma na tsare. To ni ba ɓarawo ba, me nema kuma ɗan Najeriya, kuma a ce an tsare ni na me? Amma kuskure, idan kai kuskure kawai kai baka ƙarfin doka ba. Kowane ne kai in ka tafi ba daidai ba, doka za ta ma hukunci. Har yanzu wanda ce babu doka a Najeriya ƙarya yake. Doka ke ɗaure mutum, kuma doka ke kwance mutum, kuma doka ta shiga ko ina. Da haka idan akwai doka a Najeriya, ba za ka saka ce wai ai ni ne zan yi ba. Ba wani wanda ya isa ya yi sai ni, ƙarya ne. Najeriya ta wuce wannan. Doka ke ɗaure mutum, kuma doka ke kwance mutum, kuma doka ta shiga ko ina. Kai mota ma, motoci ma da suke tafiya, doka ta tsaye da su wuri ɗaya. Ba ga ka zo don jama'a za ta tsaye da. To zaka ce wai ai kai a Najeriya wai kai ba wani wanda zai yi sai kai. Ai bu tsari, ka bi doka, ka process, ka gani. Yanzu ma nan gaba yanzu mutanen Yola ku shirya.
A misali da mara bata tsaya iya nan ba?
Wallahi ta tafi Yola. Wallahi ta tafi Yola. Daga nan sai Yola.
Daga nan kuma ba na gaya maka cewa
To wato dai Najeriya da kana so sai ya zama to ko ina jami'a sai ta buɗe.
To ai muna son mu tsari. Akwai tsarin da muke so mu yi. Idan ka tafi da bara gurbi, tsarin ba zai ba. Amma akwai majority. Ka gane?
Na'am.
Kana da club ɗinka nan, akwai club a can, akwai club a can wurin. In kuka san wani tsari da wanda suke bi, sai ga an yi tsari, kowa ya amfana. Yanzu ba ala ta dan ba tsakanin Birnin Kebbi da Sokoto ba? Wannan ba tsari ba ne na kirki? Idan aka ce yanzu league za a yi, an ce yau ana tsakanin Birnin Kebbi da wannan, aka ce jihar Kano tana yi da Katsina, Gwagwalada, Abuja Gwagwalada tana yi da Nasarawa, jiya ne tana yi da Lagos, da rana ɗaya mutane ba su kalla ba?
Sosai kuwa.
Ba inganta wasan ba?
Zai ba da
To sai wani ce wani ko bature ko wani abu da zai shigo ya shigo cikin sana'a ko ce ya zai kore ku, ba zai yi ba. To amma rashin haɗin kan da ba abun tsari, in ka kawo tsari ya ce wai kan kake so. Baka ji ba wani ma da ya hira, wani da ya hira a Katsina, wai ce ai aka ce a Garkuwar Cindo ai ba wanda ya fi shi harkar dambe, sai ya ce wai ai an ɗauko Garkuwar Cindo, wai an kawo shi, an ɗauko Autan Mamman, an kawo shi jihar Kano an ajiye shi dan arama, dan autan, dan Garkuwar Cindo ya rama kiso shi sa.
Aka kawo shi Autan Mamman kenan.
Garkuwar da aka kawo Autan Mamman, aka zo aka ajiye shi a jihar Kano dan a kirawo garkuwa ya rama kasoshinsa. To amma saboda kaga su suka zo suke hirar su, amma ka zama to amma baya tunanin cewa Autan Mamman ɗin lokacin da ya ji injury a yake, yanzu kuma wani matsayi yake. Sannan garkuwacin da ya tafi, da ya dawo, da ya tafi shi ma da ya lalace, wa ya dawo da shi? Ai ni kowa nawa ne. Mu shi sa muke cewa in an ce a ce wai ai dan dambe ba karabarwa ne je wuri kaza, karabarwa ne je wuri kaza, karaba ne wuri kaza, wannan zance ne. In mun ga zaka lalace ne da ka tafi ka lalace kuma ka zo mu ƙara wata wahala, za mu ce ma an ka tafi za mu ce dawo ka tafi gyara damban ka, amma ba za mu ce ba a'a mun haƙura da wai kai a kai ba za ka mu ne kawai za ka ba, a'a babu wannan. Da haka mu dukkan wani ɗan wasa da yake ƙaunar wasan nan ya tsaya ya wasa tsakanin shi da Allah, kuma ya tsaya ya bauta wa damban, sannan wata rana su ci gaba. Allah ji kansu dan Cana, Allah ji kan dan Cana, Allah ka yafe wa dan Cana.
Amin.
A cikin wannan satin ba fa rufe Gwagwalada za ta tada mun hankali a duniya, rasuwar dan Cana ta tada mun hankali. Na fi damuwa da rasuwar dan Cana akan an ce wai ba za a dan ba Gwagwalada ba. A dan ba kuma na za na dan Cana muna tare da shi, ubanmu ne, wanmu ne, kuma ubanmu ne, muna tare da shi yau da gobe. Amma yau lalar ta kuma lalar Allah kwana biyu ya ce muka je Allah ya tsare ka, kuma yau babu shi. To bai tada ma hankali ba sai wani dafa wani abu na za ta yawo cewa ai an kori ɗan litti, wani ma cewa an ciccire bancin ko bai
Me ya fi faranta maka rai a wannan harka, misali tunda wannan gwagwarmayar da ka ɗauko har Allah Ubangiji ya sa ka samu gaci, me ya fi faranta ma rai?
Ni yanzu abin da fi faranta min rai a cikin wannan satin ko a A cikin wannan satin, mutumin da ya ce idan shi ya haifu shi ba an yi dan ba Gwagwalada kuma aka zo aka yi, ni kawai.
A cikin wannan satin.
Saboda na tabbatar da cewa yanzu ya tabbatar da cewa Allah shi ne yake ikonsa, ba biye biye ba. Allah shi ne yake, kuma da ire-iren sa wanda suke ganin cewa a'a an dakatar da wani ba zai yi ba. To wannan shi ne yake bar shi, Allah da ya yi ikonsa ya zo aka shi ne kawai muke farin ciki da Allah ya yi ikonsa. Ko yanzu yau na faɗi na mutu, yau din na faɗi na mutu, to alhamdulillah Allah ya gwada musu ishara kuma ya gwada musu ikonsa. Balle ma abincin al'umma ne da yawa a ciki. Mu dai muna fatan Allah ya sa wurin nan a yi lafiya a ƙare lafiya. Muna fatan cewa alheri ya shiga, mutane su amfana.
Wani shiri kawai mutanen Gwagwalada da shi?
An shiri barin giyama jami'a, jami'a ƙaramar jami'a 2.
Ƙaramar jami'a 2.
Jami'a 2.
Jami'a 2.
Ka san akwai 1 akwai 2. Gwagwalada 2. Za ka kuma aikin da za a yi, amma ba zan baka albishir saboda ina da wani program da yawa na harkar wasa na international, na ƙasa, na ƙasashen waje. Zan ɗan yi tafiya dawo, ɗan tafiya dawo, amma da ranar soke ƙafata za ga buro ba da za a yi a Gwagwalada, za ga dambar da za a buga a Gwagwalada. So muke kafin a tafi sallah a yi damban da ba taɓa yi ba a Gwagwalada. Duk wani ɗan damban da yake Najeriya kowa sai ya zo.
Sai an haɗa shi a Gwagwalada.
Kowa sai ya zo. To gari ne mai albarka, gari ne ga al'umma, ga zinare, ga tagulla, ga azurfa, ga mata, ga maza. To ya alhamdulillah, ga kuma sarki mai adalci, wanda baya karɓar cin hanci da rashawa. To alhamdulillah, muna godiya mai martaba Aguma, sarki na Gwagwalada, da al'ummar Gwagwalada gaba ɗaya, kun nuna mana ƙauna, alhamdulillah. Shi ne nake jin daɗi yanzu, Musbahu.
Shine farin cikin ka wannan.
Shi ne farin ciki na ko a duniya yau. Eh, da aka ku shirye mu da mu a Gwagwalada idan Allah ya kai mu ƙarfe 8 da rabi gobe da Allah ka musu babu da Allah mu je ka shirye kayanka.
Gobe To masu kallon mu, insha Allah.
Ai yanzu jirgi ba kai ba kai zaka dinga hawa.
Kamar yadda kuka ga bidiyon nan dai da muka ɗan saki kafin wannan, insha Allah rabi Gwagwalada fa yanzu ta ɗauka, kuma in Allah ya so yarda ku zura ido ku ga inda za a fafata wannan wasanni a garin Gwagwalada. Kun gan mu kuma za ku ƙara ganin mu in Allah ya so ya yarda. Muna muku fatan alkhairi insha Allah rabi. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi da maganin ulcer da shaddodi da takalma.
Musu babu ka ɗauki maganin ulcer nan.
Eh, za mu Za a tafi da shi insha Allah.
da maganin sanyi na ka tafi da shi. Eh, saboda kaga zinare sai da magani.
Gwagwalada haka ne, Eh, in Allah da muna nan kan hanya, ku jira mu in Allah da za mu duro cikin garin Gwagwalada in Allah da, kuma za ku dinga ganin wasanni fiye da inda ba ku zato in Allah ya so da.
Eh, zinare sai da magani.
Mun gode. Da fatan za ka buga kwashe.
A kai babu ga kwashe, dan ba za yi.
Eh.
Dan ba yau ba ga salon da aka yi ba a jami'a?
Eh, na ga.
Ko ba gani ba?
Na ga wato iyayen gidan duk wanda ba zai tsaya da kafa sai koya yaron sa wasa ba, shi ma jikinsa zai gaya ma.
Yawwa. Ba na ɗauko Ramadan Garba, na ajiye shi, na ɗauko Dogon Bagon Zayano, ai duk shagunan su ne. To me yasa ba za su koya shagunan nasu abun nan ba? Fiya wata mai sanyi na gaba bula za mu dinga zama mutum.
Zuba mutum ba.
Idan za ka so yaron ka dagi, ai kana so inda ka zama gwani, kana so yaron ka zama gwani. Amma ko ka kana kallon shi da kushe kushe 'yan mata, yanzu dan ya canza wannan shekara, sabon salo ne za ka gani. Ba wani magana buga kwaye buga kwaye, ai kai za kwaye.
Hatta mun gode masu kallon mu insha Allah.